Guys, barkanmu da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Yau na zo muku da tutorial mai matuƙar muhimmanci. Idan account number ka, misali ATM card ɗinka ya faɗi ko ya ɓata, ko kuma wani ya sace ma shi, ko wasu sun gamu da kai waɗanda suke ɓata gari ne sun ƙwace maka. To idan kana tsoro kada kuɗinka su salwanta ta hanyar wannan ATM ɗin, za ka iya yin amfani da Easy Banking. Kowane layi ne ka same shi, ko an ƙwace wayarka ko wayarka ba ta kusa da kai, za ka iya aron wayar wani ka yi amfani da layinsa, sai ka rubuta waɗannan lambobi. In ka shiga wajen rubuta lambobin waya, kamar za ka yi kira, sai ka rubuta *966*911, sai ka rubuta hash. Kowane layi ne ka yi kira da shi, sai ka danna kira. Kowane layi ne na Najeriya, sai ka jira. Kun ga nan gashi ya nuno "Stop debit transaction". In kana so a yi stopping ɗin ɗiban kuɗi daga account number ka, ko ba ATM ɗinka ne ya faɗi ba ma, idan misali wasu ɓata gari sun shiga account ɗinka ana ta ɗiba ma kuɗi, to idan baka da damar da zaka je banki, ko kana ganin ko a weekend ne ko banki ya ma nisa, kuma kana ganin ana za a iya ci gaba da ɗebe ma kuɗi, kawai a nan sai suka ce "Enter account number", sai ka rubuta account number da kake so a daina ɗibar maka kuɗi. In ka rubuta, sai kai sending. To idan kai sending, za su dakatar da ɗibar maka kuɗi har sai ka je bankin, ka je ka ba da umarnin a buɗe ma account ɗinka ka ci gaba da ɗiba. Wannan shine hanya mafi sauƙi da idan ka shiga cikin wata matsala, kana tsoron account number ka za a yi ma sata ko kuma kuɗinka sun fara fita ba ka san waye kuma yake ɗiba ba. Ina godiya, sai mun haɗu a karo na gaba.